Lokaci. Muna jinjina maka ƙwarai, kuma muna ƙara cewa Allah ya saka maka da alkhairi. Abu na biyu, muna godiya akan irin abin da ka saba yi kullum yau da gobe na mutuntawa da karramawa ga wannan gida. Da dai a tsawon gwamnatinka ka saka wannan daga cikin tsarinka. Duka sallah in ta yi za ka shigo musamman don neman albarka wannan gida kuma da kai da dukkanin tawagarka. Wannan wato wani abin alkhairi ne wanda suke a kujera irin taka a gurin kamar ga wannan. Duka sukan zo a munasabobi, amma dai ya zama an ajiye lokaci in dai sallah ta yi za a ganka. Munasaba wadda ba mu da irinta ta Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na gidan sarki ko na gidan Ƙadiriya, mokibin Ƙadiriya, za a ganka. Wannan babu shakka ba wanda ya samu wannan tutar ya ɗauke ta ya karkaɗa ta kamar fiye da kai. Muna godiya ƙwarai da Allah ya hore maka wannan, kuma ga wannan ban girma da kai wa wannan gida a marra ta uku, ka ɗauki wata babbar gada wadda take mai tarihi kuma mai tsoka sosai, ka sake karrama wannan tafiya da ita. Muna taimaka godiya kan godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Yau wannan gida na Ƙadiriya yana ƙara bayyana farin cikinsa ƙwarai da gaske. Muna so mu sake ɗaukar wannan dama mu maka godiya bayan duk waɗannan abubuwan da kai, kuma irin ƙudurin da kake da shi na shigowa cikin kammala babbar cibiyar addinin Musulunci da Shehu Nasiru Kabara wadda ke Abuja. Kuma irin yadda duka wanda yake nan ya ji irin yadda ka ɗauki aniya a filin taron mokibin Ƙadiriya cikin miliyoyin jama'ar Ƙadirawa da al'ummar musulmi, ka yi wa mutane albishir da cewa nan ma kana nan tafe. To muna fatan Allah subhanahu wataala, irin yadda mu taɓa ganin abin da ka ɗauko a gidan da ba ƙarasa ba, muna fatan Allah ya ba mu ikon mu ga ka kammala wannan niyya ta alkhairi. Tana nan kan wannan aiki da muke fatan Allah yadda a cikin lokacinka kai za ka zo da jagoranci shugaban ƙasa a zo a yi bikin buɗe wannan guri a kusan Allah ya yarda. To bisa irin waɗannan alkhairai da wannan albarkatai, sai na ga cewa ya kamata a yau wannan ziyara ya kawo ka cikin zuciyar gidan Ƙadiriya. Wannan maktaba da ake ganin ta ce zuciyar gidan Ƙadiriya, ba mu da abin da ya wuce wannan. Talifai ne ga sunan, za a gan su da waɗanda aka sani na bugun zamani da ɗaɗɗu, da kuma na ɓangaren da yake ake cewa makhdudat, wato littafan da aka rubuta su da hannu, wanda a taƙaice babu lokaci, amma idan mun tashi zan zagaya a nuna mai girma gwamna ya ga kaɗan daga ciki. Muna da makhdudat wanda aka rubuta da hannu daga shekara 100 zuwa shekara 200 zuwa shekara 500 har da shekara 1000 da wani abu. Za a dangan su. Mahdudatin nan muna da sama da 4,000 a yanzu a nan, wanda da dama daga cikin masu bincike da ƙasashen duniya suna zuwa, ƙasashen Larabawa suna zuwa, daga Algeria, daga Morocco, daga Saudiya, daga Iraki, daga ƙasashe daban-daban, daga Ingila da ƙasashen da Faransa, duk sun zo gurin nan. Kuma kowa yana ba da shaida cewa wato ya daɗe yana yawo a duniya bai gani aka tara abin da ya gani a nan ba.